Shin ka taɓa tsintar kanka a wani yanayi da kana zaune kawai ka ji alert ya fara fita daga account ɗinka na kuɗi wanda ba kai ka yi wannan transaction ɗin ba? Abu ne guda biyu suke faruwa zuwa guda uku. Wannan yana faruwa wani lokacin da saninka ne, amma baka san cewa kai ka riga ka shiga wannan tsarin ba. Wani lokacin kuma da saninka amma cikin rashin sani, wato misali ka shiga alhalin kuma an yaudare ka, ba gaskiya ba ne ba. To bari in fitar da bayanin dalla-dalla. Wato wasu lokutan mutum yana iya zuwa, musamman masu amfani da online, suna siyan abubuwa wanda suke shigar da ATM card ɗinsu su siyi kaya na amfani ko da sauransu, ko kuma biyan wani registration ko wani abu wanda shafi online payments. Mutum ya shigar da bayanan katinsa, to ana ba da zaɓi, wato option na cewa subscription za ka yi wanda za ka rinƙa biya duk sati ko duk wata ko kuma na shekara. To tsari guda biyu za ka iya yin, wanda dole in za a sake renew na wannan payment ɗin za a nuna maka alama cewa za ka biya, sai ka yarda eh, a cire kuɗin. Wani lokacin kuma za ka yi zaɓin cewa kawai ba sai an shawarce ka ba, kawai a cire ma kuɗi. To da zarar akwai kuɗi a account ɗinka, lokacin cire wannan kuɗin ya yi na subscription ko kuma payment da sauransu, kawai sai dai ka ji alert ya shiga, kuɗi ya fita daga account ɗinka. Na biyun kuma shine an tura maka saƙon text message daga banki ko kuma daga wata ƙungiya wacce take ba da tallafi ko kuma taimako cewa ka shigar da bayananka ta hanyar danna wannan link ɗin da zai kai ka inda za ka saka bayananka na banki. Ko kuma an tura maka email daga wata ƙungiya ko kuma daga banki cewa ka danna wannan link ɗin ka shigar da bayananka domin ka samu kuɗi da za a baka na tallafi ko kuma na kyauta ko da sauransu. Idan ka kuskura ka danna link wanda yake daga banki ko kuma daga wata ƙungiya, baka san yaya abin yake ba, kuma kai baka nema ka ji bankin ka ya magana akai ba, to ahir. Saboda galibi waɗannan masu tura waɗannan abubuwan na yaudara suna amfani da sunan banki ko kuma da wata ƙungiya ko kuma wani mutum wanda yake ta ba da tallafi ko makamantansu. To idan aka kuskura ka danna wannan link ɗin ko ta text message aka tura maka a wayarka ko ta cikin email ɗinka, ko kuma ka shiga online sai ga irin wannan tallan yana shiga wayarka yana fita, ko kana ganin website da sauransu, ko kuma wani ya ce maka ai wannan site ɗin ana ba da tallafi ko kuɗi ko wani abu, kuma kai baka da masaniya cikakkiya game da shi, to a kiyaye. Ina ga a nan zan tsaya, amma idan akwai tambaya ko neman ƙarin bayani ko kuma ka taɓa jin wani abu da ya faru makamancin wannan, to mu haɗu a comment section. Kafin nan nake cewa mu haɗu a bidiyo na gaba.